Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ya ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa duniya wacce muke ciki, hakikaninta gida ne na jarrabawa, shine hakikaninta, kuma fage ne na jarraba. Za ka ga ashabul ibtila, ma'abota jarrabawa, kowa da irin tasa, kala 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 kala. Amma mumini a cikinta ana jarrabarsa da alkhairi, ana jarrabarsa da sharri. Allah ta'ala ya umarce mu da wasu abubuwa, ya kuma hana mu waɗansu abubuwa, ya kuma bayyana mana a cikin littafinsa, ya kuma bayyana mana akan harshen manzansa abinda idan muka riƙa zai inganta mana, ya gyara mana sha'aninnukanmu na duniya, kuma da shi tsiranmu zai tabbata. Wannan abu Allah ta'ala ya ce wanda duk ya bi Allah, ya bi annabi, to wannan faqad faza fawzan azima, ya rabauta rabauta mai girma, in dai ka bi Allah, ka bi manzon Allah. A ɗaya ɓangaren kuma ya ce wa man ya'sillaha wa rasulahu, wanda kuma ya saba wa Allah, ya saba wa annabi, faqad balla, wannan ya ɓata, ba ɓatan wasa ba ne, balalan mubina. Ya bayan Allah, mu sani arziki, abin hannu, yana daga abin da aka jarrabi mutane da shi. Wani ya fi wani, wani bai kai wani ba, wani da wani daidai suke a wannan duniyar. Haka Allah ya kaddara, haka ya hukunta. Kar ka damu kanka, an kaddara wa kowa kasansa tun yana cikin mahaifiyarsa, ba zai kuma gota ba. Tare da wannan kuma sai ka ga abin mamaki, wani a cikinmu abin da ya sa a zuciyarsa ya zama gaya, shine burinsa na ƙarshe, ya zai tattara duniya. Ba shi da wani buri, bai ɗauki shari'ar Allah, bai ɗauki ina ba, kusantar Allah, duk bai ɗauke ta wani nishaɗi da jin daɗi ba. Ya zai tattara duniya kawai shine gayarsa. Zai wayi gari, zai yammata, ba shi da wani tunani, duk tunaninsa ya tattara shi akan ya zai tara, akan haka ya shagala gaba ɗaya, yana neman duniya a tsaye, a zaune, a kishin gid. Kai ka ce zikirin Allah ta'ala da Allah ta'ala ya ce qa'iman wa qa'idan wa ala janbin wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Shi tafakkurinsa duk ba ayar da za ta gwada masa wasu alamomi na ƙudurar Allah da tausayin Allah da adalcin Allah har ya so Allah ba, ba wannan ne a gabansa ba. Wace hanya zai biya tara duniya? Za ka gan shi yana ta ƙoƙari, duk ya kassara kansa a matashinsa, haka ya girma ya wuce shekara 50, haka har ya tsufa, ba kuma abin da zai samu sai abin da aka kaddara masa. Za ka gan shi in lafiyarsa kalau, abin da yake amfani da lafiyar gurin nema kenan. In bai da lafiya, abin da yake zuciyarsa yake taka tsantsan zai tafiya bari kenan. In tafiya yayi, ɗalibin duniya. In a gida yake zaune, ɗalibin duniya. Sahihan wa saqiman, ɗalibin duniya. Kawai ya zama bawanta, so yake tattara, saboda yana competition, alhakumut takathur. Haka zai ta yi at-takathur, ya zai fuwa ne, ya zai fuwa ne, hatta zurtumul maqabir, har sai an ɗauke shi a makara. Kai za ka ga a yanzu yanda ake ciki na neman duniya, yanda aka rikici, wasu da yawa al'amarinsu ma fa ya kai shagalarsu da neman abin dukiyar nan ta mantar da su, sun ajiye a gefe don me Allah ya halicce su. Amma khalaqtul janna wal insa illa liya'budun. Haka fa zai nuna maka sai ka shiga sawun yan siyasa, kaga yadda za ka ga wato ba dare ba rana, makirce makirce, kulle kulle, bai yara kayan maye, ba su makamai da halatta musu fito da su, duk dan su kai. Kuma ƙarya ne. Allah shi ya san zukata, Allah shi ya san zukata. Ko me a zuciyarsu, ko al'umma tausayin mu ne, ko a'a dan jam'u duniya ne, Allah shi ya sani. Amma dai aikin mu mazahar da muke gani a ƙasa kamar dai tattara duniya ne, kamar haka ne. Amma Allah shi ya san zukata. Allah ya sa saɓanin yanda muke gani ne, a ce kamar kuskure suka yi suka bayyana abin da ba shi yake zukatansu ba. To an shagala sosai. Za ka ga wani lokaci har a bar salloli, wani lokaci har a jinkirta juma'a ba a je ta ba.
Wani lokaci har jam'i jam'i zai kubce wa mutum. Kai za ka ga gurin neman ta lalle ya sanya mutane suna ƙarya kawai don ya samu abin da zai ci, sai ya yi ƙarya, kuma Allah ya san ƙarya yake kuma yake furtawa, kuma ƙarya kaba'ira ce, da haka yake samun duniya. Za su yi algus, za su yi shaidar zur, za su yi rantsuwa ta ƙarya don su samu duniya. Za ka ma wani ya shiga wani yaƙin harshe, in shi sojan baka ne, ya ci mutuncin wancan, ya bankaɗo asirin wancan, ya afka cikin mutuncin wancan, duka abin da zai biyan sa za a yi, ya samu abin da zai ci, ya ci mutuncin mutane, ya afka cikin mutuncinsu, ya yi ƙarya, ya bankaɗo wani abu. To duk abin da mutum ya faɗa za a yi masa hisabi, kalmar duk da ya faɗa, kan ma ka ɗauki wannan sana'a. Wani lokaci kuma za ka ga a yanayin da muke ciki, ɗan uwa ne, saboda duniya ita ma za ka ga wato jidali a tsakaninsu ya yi ƙamari. Wasu kuma maƙota ne, saboda da duniyar wani ɗan abu da za a ci, ko wani ɗan ƙari da wani zai na wata rela, ko wani sokawai, duniyar sai dai dukiyar da ake nema, shi ma za ka ga abu ya yi kamari, har ya kai wani lokaci an ƙaurace wa juna bayan ƙorafuffuka da kuma wata husuma da aka daɗe anai. Ka wani lokaci za ka ga kotu ma ta kasa nutsar da su. Ana kawo wani ƙarshe za ka ga wani ya ƙara ɗaukar lauyoyi, ya ƙara taso da sabuwar husuma, sai ya yi fajirci. Za ka ga rayuwa ta yi tsawo, abin yana ta ƙara ja, yana ta ƙara ja, rayuwa tana ta tafiya, tana ta tafiya, har sai rashin lafiya ya kama mutum da ciwuwuka, har sai ya halaka kansa cikin wani al'amari wanda tuni Allah ya kaddara masa me zai samu, ba zai gota ba. Ya bayan Allah, al'imamu al-Bukhari da al'imamu Muslim sun fitar da cewa daga Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shi mai gaskiya ne, kuma dole abin gasgatawa ne, shine cikar imani, gasgata manzon Allah. Hakika ɗayan ku ana tara halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa, ko ma wane ne, an masa wannan kwana 40 a ɗigon mani yake, sannan sai ya zama gudan jini ya ƙara kwana 40, sai ya zama gudan tsoka ya ƙara kwana 40, kwana 120 kenan. To daga nan kuma sai a aiko mala'ika zuwa ga wannan abin halitta ɗin, sai ya zo ya busa masa rai. Sannan sai a umarci mala'ikan ya rubuta kalmomi guda huɗu wanda yake da alaka da wannan abin halitta a ciki, ya rubuta arzikinsa. Kaga an gama rubuta arzikin, me za ka samu, menene naka, menene ba naka ba. Abin da duk baya cikin wannan rubutun ba ka same shi ba, duk molan kanka ba ka same shi ba. Zai rubuta ajalinsa, ajalinka in ya zo ba ka gotawa, idan bai zo ba kuma ba za ka mutu ba. Da aikin da za ka yi a nan duniya, zai rubuta ma ƙarshe in ka je lahira ɗan wuta ne kai ko ɗan aljanna. Allah ta'ala ya datar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abu wanda zai kusanta ku da aljanna ya nesanta ku da wuta sai da ne muku umarni na ce ku aikata shi. Babu wani abu da zai kusanta ku da wuta ya nesanta ku da aljanna sai da na hana ku aikata wannan abu. Ya ce to mala'ika Jibrilu ya tofa min a cikin hankalina, a cikin zuciyata, cewar lan tamuta nafsun, babu wata rai da za ta bar duniya hatta tastawfiya rizqaha, har sai ta gama cin arzikinta. Babu wata rai, lan lan, har abada, har abada ba wata rai da za ta bar duniya sai ta cika arzikinta. Sai annabi ya ce to fattaqullah, saboda haka ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, ku kyautata gurin neman duniya, gun neman arziki, ku kyautata. Ba wacce za ta mutu sai ta cika arzikinta, saboda haka ku ji tsoron Allah, ku kyautata nema. Kada rashin zuwan arzikinka da wuri ya sanya ka ka nemi arzikinka, ka nemi wani abu ko da ta saban Allah. A ce kana ta ganin ya har yanzu kai suwane sun samu, suwane suwane, wai kai me kai ne, kai kana ganin kaman ka makara. To kada wannan abin da kai kake jin makara ne ya sanya ku ku nemi wani abu na duniya, wani abu na arziki na duniya ta hanyar saban Allah. Saboda Allah ta'ala abin da yake gurinsa ba a samunsa sai da da'a ma Allah ta'ala, in dai na halal ne. Al-Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan, Sheikh al-Albani ya inganta shi. Sannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai arzikin mutum la yatlubu al-abda, neman bawa yake, arzikinka neman ka yake, kama yatlubuhu ajaluhu, kamar yadda ajalinka yake neman ka. Ai baka sanin a yanda zaka ci karo da ajalinka, arzikinka ma haka ne. To kuma wayannan ai akwai mazahir, abubuwa na rayuwa Da suke faruwa za ka tabbatar akwai wannan. Yanzu akwai wanda ya taho tun daga Jigawa State fa, wannan irin faran nan babe babba, ya shiga motan nan, aka ta kore shi har sai da aka zo nan Kano, har sai da aka zo fadar dagacin Sharaɗaɗin nan da babe a cikin motan nan. Ya ƙi ya kori ta ko'ina, yana tashi yana sauka a wani guri, wani kadangare ya dafe shi. Kaga an ɗauko masa arzikinsa daga Jigawa har nan wajen asibitin Sharaɗa aka kawo mai. Kaga arzikin ne ya zo ya same shi. Wannan kawai fassarar wannan, innar rizqa la yatlubul abda kama yatlubuhu ajaluhu. An yi an yi ba zai fita ba sai ya kawo kansa gun wanda Allah ya kaddara abincinsa ne. To dan me zaka tsananta haka ba da adduna ana wani sare-sare? Ba mu je san zuciyarka ba ko gyaran al'umma ne a zuciyarka, amma dai waƙi yana nuna ba ta haka ake nema ba in gyaran al'umma ne. To sannan mu sani babu wanda ya fi dacewa ya ji tsoron Allah fiye da musulmi. Babu wanda ya fi dacewa ya kyautata mu'amala cikin abubuwan da yake aiwatarwa na rayuwa fiye da musulmi. Musulmi kai ya gaggauta ya ce har yanzu arziki ya makara bai zo masa ba. Sannan kuma kar ya zama mai kwaɗayi, yana ƙasƙantar da kansa, yana zubar da kwarjininsa, yana zama wulakantacce akan abin duniya, yana miƙa hannunsa gurin mutane. Sannan kar ya ɗeba haso, kar ya ɗeba tsammani, abin da Allah ya rubuta masa zai zo, zai samu wannan, ya yi dai ƙoƙari, kai ya yi raki. Kawai dai ya samu fiƙa da aminci da sakankancewa da Allah subhanahu wata'ala sama da komai. Ya yi kwaɗayin abin da yake gurin Allah ta'ala, ba abin da yake gurin bayan Allah ba. Na gurin nan nasu, idan Allah ta'ala ya hukunta, ko ka je ko baka je ba za su baka. Sannan kuma kwaɗayinsa na Allah ta'ala ya farraje masa, ya yaye masa wasu ɓacin rai da ya tsinci kansa a ciki da wasu wahalhalu a kowane lokaci, ya dingina shi zuwa ga Allah, saboda babu wani wayo, babu dabara, babu wani ƙarfi sai ga Allah. Sannan kuma idan Allah ya bayar, ba wanda zai toshe. Sannan idan Allah bai bayar ba, ba wanda ya isa ya bayar. Allah ta'ala taskokin sama gaba ɗaya a hannunsa suke. Sannan kuma shi mai iko ne akan dukkan komai. Bawa ba zai samu komai ba sai abin da Allah ya kaddara nasa ne. Sannan dan abin da Allah ya kaddara maka ya jinkirta bai zo ba, hakan ba zai tauye abin da Allah ya kaddara maka ɗin ba, zai zo yadda Allah ya kaddara shi. Haka kuma dan ka samu da wuri, kana faɗi tashi, kana ta gaggawa, hakan ba shi ya ƙara maka arzikinka ko ka samu abin da ba naka ba ne. Wanda duk ya shakka cikin wannan ko yake da wani adana shakkin, to ya koma ya yi muraja'ar imaninsa, ya kuma inganta aƙidarsa. Allah ta'ala ya ce wa fis sama'i rizqukum, ko a sama kuna da naku arzikin. Akwai arzikin da daga sama Allah yake zubo da shi don ku, wa ma tu'adun, da abin da aka yi muku alƙawari. Ya ’yan uwana musulmai, ba a cewa da mutum zauna kawai a gida, zauna a gida har sai sama ta maka ruwan gwalagwalai da daloli da nerori. A'a, ko a ce zauna kakka nemi komai, ka sakankance wai kai tawakkali kai, tawakul ne wannan. A ce mutum kar ya yi aiki, kar ya nema, ba haka ba ne. Ba a ce wa mutum ya yi haka. Wanda duk yake da fahimta ta rayuwa da al'ada da addini, wanda yake da hankali ko da ya yake, ba zai faɗa haka ba. Sai dai abin da ake cewa mutum ya iya ƙoƙarinsa, ya kuma yi riƙo da sababi iya yadda zai iya, ya kuma tashi ya zauna, ya kuma ƙwanƙwasa ƙofofin da ake nema, ya kuma tafi a sasaikun ƙasa don ya ci daga arzikin Allah. Allah ta'ala yana cewa idan kuka ƙare sallah ta juma'a, fantashiru fil ard, ku yaɗu fil ard, a ban ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku je ku nema a kasuwa, a ofis, a aikin sana'a, ku je ku nema daga falalar Allah. Amma fa ka cika ayar, wadhkurullaha kathira, a gun neman, gun neman wadhkurullaha kathira. Lallai dole ne mutum ya dinga tuna Allah da yawa, kada ya shagala da abin da Allah ta'ala dama ya kaddara nasa ne. Ya dinga tuna Allah da yawa, ya dinga yin aiki da abin da Allah ya umarce shi, yana tsare kansa ga barin aikata abin da Allah ya hana shi. Ya riƙa tuna Allah da yawa gurin tsayawa iyaka wacce Allah ya ja layi ya tsai da shi, kar ya riƙa ƙetarawa. Sannan lallai a riƙa tuna Allah da yawa cikin wato kada ka karɓa sai halal.
Sannan kuma kar ka jawa kanka haram. Idan ka zo wannan gabar ka tuna Allah, shine wadhkurullaha kathira. Ku tuna Allah da yawa, kar ku yi algus gurin neman. Sannan idan da wani aibu a jikin abin da zaka siyar, ku yi bayani, kar ku ɓoye. Nan ma tuna Allah ka yi bayani, kar ka ɓoye. Ku tuna Allah da yawa, ku rinka kiyaye rantsuwa gurin sai da kaya, dan mutum ya sakankanci. Har ka ji yana rantsuwar ma da ba a yi irin wannan rantsuwar. Dan ka sakankance lallai ka sai kayansa yadda shi yake so, tare kuma da a wannan siyan da za ka yi ƙwarar ka yi. ‘Ya'yan uwa musulmai, mu sani tsananin kwaɗayin duniya da tsananin buri, tsananin burin duniya har ya wuce gona da iri, wannan yana lalata mutum addininsa, yana kuma tafi da kima da mutuncin mutum, yana kuma zama wani abin dariya, yana iya zama wani wawa in san duniyansa ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuraye guda biyu mayunwata wanda suke da buƙatar abinci da aka sake su a cikin awaki, ɓarnar da za su ba ta kai ɓarnar da mai kwaɗayin duniya a kan dukiya da kwaɗayin duniya gun samun ɗaukaka a ce shi ne shugaba ya fi kowa. Ɓarnar da wannan za su yi maka a addininka bai kai ɓarnar da wa'yancan kurayen za su yi a cikin wa'yancan garken awakin ba. Ya bayan Allah, mutane waɗanda suke da zukata, manya-manyan zukata wanda suka san Allah, manya-manyan zukata waɗanda suke da nutsuwa, za ka gansu, ba za ka gansu ba sai ka ga a nutsa suke. Za ka gansu kuma suna samun balance, attawazu a cikin ɗabi'arsu. Idan walwala ta zo su gode, idan kunci ya zo su yi haƙuri. Kaga an samu attawazu. Shi wannan shine mutum babba wanda yake da zuciya. Idza asabathu sarra'u shakara wa idza asabathu darra sabara, duk kuma alkhairi zai zama maka. Amma wanda idan alkhairi ne zaka ji laƙwam, ba ka ƙara jinsa ba. Amma idan jarraba ta zo, raki zai cika gari, ya ce yanzu mutuwa ake saboda babu kaza ka, idan kuma ya samu ba ka gan shi ba. To wannan ba babbar zuciya yake da ita ba. Zuciya shi ko shi babba ne, to zuciyar ta ƙanana ce, ƙanana na ma'ana, ba ƙanana na gaba-gaba na ƙashi ba. Za ka gan su kirazansu da zukatansu masu yalwa ne, suna sufantuwa da rangwame da kamewa, saboda su sun san ba abin da za su samu sai abin da Allah ya kaddara musu. Ba wannan abin da Allah ya kaddara musu, ko ba su je ba shi zai zo. Abdullahi bin Umar ya ce wani mutum ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin mai asa'il ne, ya halatta yayi ya roƙa, asailu ne, irin lissa'il wal mahrum. To wannan mutumin da ya zo, sai ga wani dabino ya faɗa a ƙasa. Da ya faɗa a ƙasa, fa a'tahu iyaha, sai ya ɗauka zai bai Annabi wannan dabinon. Annabi ya ce khudha, riƙe wannan dabinon, rabanka ne. Laulam ta'atiha, da kai baka zo gun wannan dabinon ba ma, la'atatka, dabinon sai ya zo gurinka. Duk yadda Allah zai kaddara ku haɗu da wannan dabinon, za ku haɗu, tunda arzikinka ne. Duk ba sai sare-sare ko wani abu ba da ihu da waye, in dai arzikinka ne zai zo. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu abubuwa ƙwaya huɗu wanda duk yayi sa'a da gamdakatar yan Allah ya kimsa masa wa'annan abubuwan guda huɗu, to fala alaika ma fataka min ad-dunya, abin da duk ya kubce maka na duniya ba zai cutar da kai ba. Duk wani abu da ka rasa na duniya ba zai cutar da kai ba in an baka abu guda huɗu. Na farko, hifzu amanatin, in dai an baka kiyaye amana, kai ka samu komai. Wasidiqu hadith, gaskiyar zance, duk abin da zaka faɗa gaskiya kake faɗa, kai ka samu komai. Wa husnu khaliqa, kyakkyawar ɗabi'a, aka baka kyakkyawar ɗabi'a. Wa iffatun fi tu'ma, kamewa gurin wato neman halal, ba cin haram, ba cin haram, harkarka ka kame gabarin haram. To idan aka baka wannan abubuwan guda huɗu, to duk wani abu da ka rasa, Annabi ya ce, duk wani abu da ka rasa, Annabi ya ce ka sha kuruminka. Wannan abin da ka rasa ba zai cutar da kai ba, dai kana da wannan guda hudun ba, kai kake da komai. Ya bayan Allah, ga wata addu'a da Annabi yake cewa Allah ya ji kan bawan da yake mai rangwame, mai rangwame, idan ba'a, In ya siyarwa da mutane abu, yana rangwame, bai tsananta sai ya samu ta ko'ina, yana rangwame, samaha. Sannan yana da rangwame idan kuma shi zai siya, ba zai ƙure mai kayan ya ƙure man ribar ba, shi ma mai siya. Sannan kuma yana da rangwame izakata ba idan zai bibi karɓar bashin da ya bai mutane. An ya ba da bashi, yakan yi la'akari da wanda in yana da shi zai biya, babu ce. In kana du usratin fa naziratun ila maisara, an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi ma ku bar shi sadaka in zai bibiya, in yana kau da kai ga barin wa'annan da ba su da shi, ko in sun gan shi suna canza hanya, ko suna guduwa daga state ɗin da suke saboda bashi, kada a kama su. Yana ce kai zaman ka, amma Allah ya hore ka biya, shi ma Allah sai ya kau da kai ga barin laifuffukansa. Ya bayan Allah, amma fa irin wayancan mutanen masu ihtikar, hoarding, suna ɓoye abincin mutane sanda ake da buƙatar abincin, wai don a sami wato kaman ƙaranci, scarcity na abinci, ko in aka samu ƙaranci dole zai tsada. To wayannan mutanen lallai su sani, duk da yake ba abin da yake ransu sai tattara dukiya ta kowace hanya, ta kowace hanya, ko shari'a bata aminta da hanyar ba, ko shari'a bata karɓi wannan halaccin ba, to wayannan mutanen masu zunubi ne, masu kuskure ne. Wayannan mutanen kuma akwai alkawari na narko a kansu. Daga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk yake irin wannan ɗabi'ar ta ɓoye abincin mutane don ya karanci ya fito ya siyar da shi da tsada saboda ya sami kamar monopoly, shi ya mallaki wannan, to wannan mai kuskure, wannan mai kuskure. To sannan ya bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa akwai waɗansu ajin mutane guda uku wanda Allah ba zai musu kallo na rahama ba a ranar alkiyama, ba zai tsarkake su ba, akwai azaba mai raɗaɗi a tare da su. Akwai almusbil, wanda yake jan tufarsa yana take ta a ƙas. Walmannan, akwai mai gori, yana goranta wa mutane abin da yi. La tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Babu qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kar in ka bayar ka riƙa cewa da ba mu da ya bar garin, ai mu muke tsaye da rayuwarsa. Kaiwa waye kai? Kawai dai Allah ya kaddara ta hannunka zai samu, kuma da ya samu dingaji ma kaman shi ya maka alfarma an kana da falala wanda ka bai dingaji a tarbiya da aka bayar ko gun rabon gado. Wai za a bar alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum min, bayan kun ba su ladan ganin ido, wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Kar ku faɗa musu kuma zance kuna cewa to gurin to a'a, qawlan ma'rufa, ku faɗa musu mai daɗi. Wannan shine tarbiyya. To wannan na mai gori. Ga kuma wal munfiqu sil'atahu bil halifil kadhib, wanda in zai sai da kaya da rantsuwar ƙarya yake sai da kayan, ya ce maka wallahi wallahi 5,000 suke a gurinsa shi kansa, kuma ƙarya yake, a 3,000 suke. Saboda kai wace irin tunani ne da kai zai ce 5,000 suke a gunsa ka fara tayawa 4,000? Kaga ba ma'anar kasuwanci kenan. Kaga duk inda zaka fara taya sai dai ce to ba mun 5,100, sai ce ai ba ya fusge ba a ci komai ba, kuma ƙarya yake. Ya rantse maka da Allah ne dan ka zira, ya sa ya gindaya Allah a tsakani dan ka sakankance kawai hakan. To wannan Allah ba zai musu kallo mai kyau ba a ranar alkiyama. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Kuma ƙoƙarin su na sai sun nemi arziki ne ta koyaya, to ko ka samu ko sun ga taka ce gaba ɗaya da irin wannan yanayin, akwai mahaƙo a ciki, ɗebewar albarka. Ko da sun ga taka ce duka da irin wannan kake tattara kuɗinka, to lalle ka sani a ranar alkiyama kai dai kallon rahama ka rasa shi a gun Allah. Kai dai tsarki da Allah zai tsarkake ka daga zunuban ka rasa shi a gun Allah. Azaba mai raɗaɗi tana nan. Wannan kuma ba a ware ko musulmi ko kafiri ba. Almusbil wal mannan wal munfiq sil'atahu bil halifil kadhib, wanda yake sai da kaya da to a cikin wannan lalle akwai wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na hane ku da yawaita rantsuwa ma a cikin sayarwa. Wai me sai kai ta rantsuwa? Faɗi kawai gaskiya. Fa innahu, shi wannan gaskiyar, shi wannan yawan rantsuwan ma yana tafi da ƙimar, yana tafi da albarka ta shi abin, ta shi kasuwanci. Yawan rantsuwan ma kawai, ko da da gasken ne ma wa ya sa ka sai kai ta rantsuwa? To ya bayan Allah, daga ƙarshe muna kira ga duk wanda yake da ruwa da tsaki da hannu na 'yan siyasa, abubuwan nan da suka doso, musamman ma kuma gashi a arewaci, a Kano kuma ma abin yana zama daba, tana zama kamar halal ne a gun masu fitowa takarar nan. Su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Al'umma ce ta musulmai, Addinin mu ɗaya, kusan yaren mu ɗaya, kusan za ka ga auratayya duk ɗaya muke kawai gaba ɗaya. To amma abin mamaki, wai waɗanda ake sara a kashe wancan a kashe, wai wasu ne daga wani guri daban wanda addini ya rabu, ko kawai burin waɗansu mutane ne wanda babu 'ya'yansu a cikin wannan harkar, 'ya'yansu suna gidaje. Amma sai ka ga abin mamaki, manyan gari wanda su ne masu faɗa aji, wani biki nasu sai su halatta fito da makamai. Annabi sallallahu alaihi wasallam laisa minna man salla alaina silah, wanda duk ya zara makami akan mu baya tare da mu. Kana neman shugabanci, kana sa matasa 'ya'yan mutane suna kama tafarkin da za su yi hannun riga da manzon Allah. Ya ce baya tare da ni wanda yake ɗaga makami akan ɗan uwansa musulmi. To yanzu sai ka ga sanda bikinsu ya zo, kaman fito da makami tsirara, adda, takobi, wuka ta yi kamun hannu, in ka ganta sai tsigar jikinka ya tashi, ko ba a zo kusa da kai da ita ba, in aka saka ma za ta fito ta nan. Kaman an yi legalizing, an halatta fito da ita a wannan ranar, ya zama halal saboda manya ne su. To yanzu kuma a ce 'yan sanda su za a bai damar hana wannan? Tun asali ku da za a yi don ku, ku rage wa 'yan sandan aiki ma, ku hana wannan. Ai abu ne wanda zai yiwu. Zai yi kai ɗin wanda ka san za su biyo ka a wannan tawagar wanda suka tallafa wa kansu, ka sanar da su banda kaza banda kaza, kuma ka duba shugabansu ka ce duk wanda ya fito da makami ko waye a karɓe. Amma idan ba haka ba, za ka ga wato abubuwa suna rincaɓewa, muna ƙara dugunzuma cikin jeji maimakon a samu wayewa. To wannan ɓangaren su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Ko ba komai nasiha ce ga juna, gwargwadon yadda mutum zai iya da kalma ko da hannu, sai na faɗa da kalma. Wanda kuma zai iya da hannu, lalle ya da hannu. Daga ciki akwai wanda Allah ya saka masa da alkhairi, tunda mutum in yayi ayaba yana nan, wani ana ce gwarmai, wanda yake gani a bidiyo da wanda kuma suka je gun muka yi magana da su sun tabbatar da abu. Ai kaga shi yana ta karɓe makamai daga hannun yara, yana tare su a wata mota, an gan shi. Yana duk wanda ya ce kawo makami yana tare shi, yana tare, duk ya kakkarɓa makamai da yawa a hannun yara ya tare. Ba ɗan sanda ba ne, ba soja ba ne, ba kawai mutum ne wanda shi ma a cikinsu su mafarauta ɗin ko 'yan daba ko wasu dai daban haka, sun san shi, sun san waye shi, amma kuma yana ta karɓan makamai kuma yana tarewa kuma suna bashi. Ashe kenan za a iya, ashe za a iya. Idan ku shi da ba kowa ba yayi haka, to Allah ya saka masa da alkhairi, kuma aikin da yayi mai kyau ne, ko ana ganin shi ba kowa ba ne, a abin da yayi na hana zara makami akan musulmai, to shi komai ne. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara mana irinsu, sannan kuma a yi koyi da irin abin da ya na a karɓe makamai ɗin, a yi dai iya abin da za a yi na haram bata na ihu kan Allah ya tsaftace mana siyasan ma gaba ɗaya daga irin wayannan miyagun aƙidojin da suke. Sannan kuma matasa a nisanci irin wannan abin, ba wata mafita a ciki, duk ƙarya ne waɗanda ake dan su babu ‘'ya'yansu. Wani da na gan shi ya biyo kwalta, ana ta gumi, ana ta tsara makaman, sannan kuma in sun gama wasu sukan haɗa da sace-sace a wani guri, a faffasa wa mutane, a ɗauki dukiyarsu bi ghairi haƙƙin. To kaga wannan ba abu ba ne mai kyau ba. To da Allah duk wanda yake yana da ikon hanawa a aikace da hannu ya hana wannan wajibin, idan ya sauke zai samu lada a gun Allah ta'ala, kuma Allah zai karo albarka a cikin al'umma. Ibadallah, yaqulu Allahu jalla dhikru, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa yaqulu salawatullahi wa salamuhu alayhi, man salla alayhi salatan sallallahu alaihi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم احفظ دماءنا وأعراضنا وأموالنا، اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الموت ورحمة بعد الموت. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. قوموا إلى صلاتكم ورحمكم الله.